A video of Jessica Radcliffe went viral on social media. Jessica Radcliffe attacked by an orca. Some people say it is truth, while some other people say it is fake, and some say it is AI. Do you want to know the truth behind the Jessica Radcliffe orca attack? Please, before we proceed, subscribe to our channel, that is Gido24 TV, and hit the button bell before we proceed about the Jessica Radcliffe attack by an orca. The now viral clip showed the young woman dancing on top of the orca at Pacific Blue Marine Park and later killed by the whale. The truth behind the viral Jessica Radcliffe orca video. In an era of artificial intelligence AI, it is becoming increasingly difficult to differentiate fact from fiction. Videos created using the latest AI tools claim to show, often convincingly, that an event or accident has taken place. The latest in this long line is a disturbing video that reportedly showed a marine trainer named Jessica Radcliffe being fatally attacked by an orca, also known as the killer whale. During a live show, it has gone massively viral across TikTok, Facebook, Twitter, and YouTube, and some social media. However, multiple fact-checking sources have confirmed that the footage is entirely fabricated and has no basis in fact. What the video shows. The now viral clip showed the young woman dancing on the top of the orca at Pacific Blue Marine Park. People are seen cheering as the whale comes out of the water, but after some time, it suddenly lunged and pulled Jessica Radcliffe under the water. Several users who have shared the video claim the woman died just minutes after being pulled from the water. Despite being shared widely, there is no credible evidence to support the claim that a marine trainer named Jessica Radcliffe was attacked by a killer whale. Authorities, marine parks, and established news outlets have found no record of her existence or the incident. The Star reported the footage is fictional. Even the voice in the clip appears to be artificially generated. That means that up to now, there is no any marine in Blue Marine, and then there is no any Jessica Radcliffe. But how the video went viral on TikTok? Yes, orca, it is real, and whale, it is real. And some countries and some places, people used to play with orca in order to entertain people and in order to make people to be entertained and to make people to be happy. That is why the video of Jessica Radcliffe went viral on social media. Jessica Radcliffe is a completely, there is no absolutely no verifying incident and no evidence that such a trainer, that is Jessica Radcliffe, ever existed. As a case like this circulate online, the importance of verifying against credible sources has never been clear. And then up to now, people talking about the Jessica Radcliffe, some people take it as a truth, but some people take it as a fake, and there is no any Jessica Radcliffe and there is no any Blue Marine Park in the entire. That is what makes people confused. But the truth is, some people say it is an AI, and then the investigation that this our channel Gido24 TV has been doing, there is found that there is no any Jessica up to now, but we are still to understand and to find the specific truth about the Jessica Radcliffe video that went viral on social media. All we know that it is, of course, orca attack and orca kill. Let us go back to some history. Of course, Jessica Radcliffe's story is made up, but killer wolves have been involved in deadly events, especially when they are in captivity. Tilikum, a hook male orca who killed 3 people, is one of the most famous cases. In 1991, Brent Kelty, a trainer, fell into Tilikum tanks at Sealand of the Pacific and drowned. The wolf pulled her down into the water over and over while other orca stopped rescue attempt. Duke Daniel was found dead on Tilikum's back in 1999. Investigators He may have entered the pool at night. Investigators that investigate the death of Daniel Duke in 1991, investigators think he may have entered the pool at night. They must talk about attack happened in 2010 when Telecom killed Dan Brancheau, a SeaWorld trainer with a lot of experience. Dan Brancheau, he is a senior trainer in SeaWorld trainer with a lot of experience. He has a lot of experience about how to train orca. But at the end, orca have attacked. During a show in Orlando, he pulled her underwater in a long, violent fight. There have been other deaths as well. For example, in 2009, an orca named Keto killed Spanish trainer Alex Martins. The name is Alexis Martins. In 2009, an orca Keto killed Spanish trainer, that is Alex Martins, during a rehearsal, as quoted in the report by the Bollywood Shadis. During a rehearsal, Alex Martins was killed by Keto killed orca. Experts say that one reason this AI-generated tragedy spreads so quickly is that they play on real fears. Orcas are smart, strong, top predators, and there have been many deadly encounters with them in marine parks in the past. People are more likely to believe things when fiction and bit of truth are mixed together. Please continue to subscribe and to follow this our channel, that is Gido24 TV. Let us go back to Hausa language and some news about that is going on the world. Akwai ƙasashe da dama da ke samun ruwan shansu daga can, wato teku, that is an ocean. Shekaru da dama da suka wuce, Muhammad Yakub Baloch da iyalansa sun kusan ƙauracewa gidansu da ke Keti Bandar a kudancin Pakistan saboda koguna da rijiyoyi sun bushe. Yana da matuƙar wahala a samu ruwan sha mai kyau a yankin, kuma amfanin gona sau da yawa yana lalacewa. Mazauna Delhi da Mumbai da China suna zuwa sayen shinkafa da alkama da kayan gona a wajenmu, in ji Mr. Baloch, wanda shi ma manomi ne. Amma sama da hekta 50,000 na gonarmu ya zama marasa amfani inda ba sa iya noma shi. Mutane da yawa sun bar gonarsu ta kakanninsu, kuma Mr. Baloch shi ma yana shirin bin sawu har sai gwamnati ta buɗe wata masana'antar tace gishirin daga ruwan teku da kuma fara samar da ruwa mai kyau daga tekun Larabawa. Yanzu da yawa daga cikin waɗanda suka rage a yankin suna samun riba ta hanyar kiwon ƙwari a cikin hanyoyin da ake janyo ruwa domin noman rani, yayin da suke ci gaba da noma duk abin da za su iya. Pakistan na cikin ƙasashen duniya da suka ƙara amfani da fasahar tace gishirin daga ruwan teku saboda ɗumamar yanayi na duniya da ke sa ruwa mai tsafta ya yi wahala. A baya ana yin wannan aiki ne kawai a ƙasashe masu arziki da ke yankin Gabas ta Tsakiya da suke da hamada, amma ɗumamar yanayi ta duniya ta kawo canji. Yanzu kusan ƙasashe huɗu cikin biyar sun samar da ruwansu daga teku da ake tacewa don sha da sauran buƙatu, inji Cibiyar Gano Sirrikan Ruwa ta Duniya wato GWI, kuma yawan ƙasashen na ƙaruwa. A ƙasashen Kuwait da Oman da Saudi Arabia, fiye da 80% cikin 100% na ruwan da ake amfani da shi yana fitowa ne daga tekun da aka tace ko kuma daga ruwan ƙarƙashin ƙasa mai gishiri kaɗan. A lokacin harin da aka kai kan wuraren nukiliyar Iran da Siriya da Amurka suka yi kwanan nan, jami'an Qatar sun nuna damuwa game da yiwuwar gurɓatar ruwan ƙasashen yankin Gulf, saboda yanzu shi ne babban tushen samar da ruwa ga Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Kuwait. Babbar matsalar shi ne kusan kashi 2/3 na doron duniya na lulluɓe ne da ruwa, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce daga cikin wannan ruwa, kashi 0.5% kaɗai ne ruwa mai tsafta da za a iya amfani da shi, kuma ma wannan na raguwa cikin sauri saboda ɗumamar yanayi da fari. Hukumar Kula da Tattalin Ruwa ta Duniya a rahotonta na 2023 ta yi gargaɗin cewa nan da shekara ta 2030 ana iya samun ragin iskar ruwa har kaso 40, yayin da ake sa ran yawan mutane a duniya zai kai biliyan 9.7 nan da shekara 2050. Cin hanci da rashin kyakkyawan gudanarwa na albarkatun ruwa ya taimaka wajen tsanantar ƙarancin ruwa a ƙasashe da dama. Tunda tekuna sun ɗauke da fiye da kaso 95 na ruwan duniya, wasu na ganin ruwan teku na iya zama mafita, kodayake a halin yanzu Amfani da ruwan teku kaɗan ne a duniya baki ɗaya. Bincike ya nuna cewa masana'antar tace gishiri daga ruwan teku ta ƙaru sosai, inda aka gina fiye da wurare 20,000 a duniya, kusan ninki biyu na adadin da ake da shi shekaru 10 da suka wuce. Kasuwar tace gishiri daga ruwan teku za ta ƙara girma cikin shekaru 5 masu zuwa, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka da Asiya da Pacific da kuma wasu ƙasashe a Turai, inji Estelle Brachlianoff, shugabar kamfanin Veolia, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin ruwa na duniya masu ƙwarewa a wannan fanni. Bayanan da GWI ta tattara sun nuna cewa kusan ƙasashe 160 a duniya yanzu suna da injinan tace gishiri daga ruwan teku. A matsakaici, kashi 60 na ruwan da ake samarwa amfani da shi ne a matsayin ruwan sha na jama'a. Tace gishiri daga ruwan teku na taimakawa ƙasashe da dama wajen magance matsanancin ƙarancin ruwa, inji Rachel McDonnell, mataimakiyar darakta a Cibiyar Kula da Ruwa ta Duniya wato IWMI, wata cibiyar bincike da ke mai da hankali kan tsaron ruwa. Kodayake tace ruwan teku ba ita ce magani gaba ɗaya ga dukkan yankunan da fari ke damunsu ba, amma tana taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa ƙasashe su ƙara samun tabbacin ruwa a lokacin fari da ƙaruwar buƙatar ruwa. Cibiyar GWI ta ƙiyasta cewa wannan fanni na ƙaruwa da sama da kaso 10 a duk shekara. Ta ce cikin shekaru 15 da suka gabata, samar da ruwan sha ta hanyar tace gishiri daga ruwan teku ya ƙaru sosai a ƙasashe fiye da 60 a dukkan yankunan duniya. Rahotanni ya nuna cewa yayin da da dama cikin waɗannan ƙasashe suka samu ƙarin ninki biyu, uku ko huɗu, misali Singapore ta samu ƙarin kashi 467, wasu kuma sun samu ƙaruwa mai ban mamaki har sau 10 zuwa 50. Ƙasar Saudiyya ce ke samar da ruwa ta teku da aka tsarkake aka tace gishirin fiye da kowace, wato lita biliyan 13 a rana, wanda ya yi daidai da cike tafkunan wasan iyo na Olympic guda 5,200, inji GWI. Bangladesh da India da Pakistan ba wai suna amfani da fasahar tace gishiri daga ruwan teku ba ne kaɗai, har ma da tsarkake gurɓatattun ruwa ko na rijiya ko na koguna. Afghanistan kuma tana amfani da ita ne don tsarkake ruwa da kuma wasu dalilai daban. Akwai dai rahotanni da dama da suke ci gaba da ƙara fitowa daban-daban. Da kawai ku ci gaba da kasancewa tare da ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu mai suna Gido24 TV a koda yaushe. Ta ku ce kuma kazalika a ban alfahari.